ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لي ذنبي وبصرني بعيوبي وألهمني الرشد في الأمور كلها، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم سلمني وسلم مني، ثم أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan haɗuwa tamu. Waɗanda suka shirya shi, Allah maɗaukin sarki ya sa a cikin mizanin ayyukan alkhairinsu. Allah ya sa mu yi tarayya da su a cikin aikin lada. Mahajjata maza da mata, ina yi mana murna da wannan samun dama, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama hajji karɓaɓɓe, hajjin da mai shi zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Allah ta'ala, duk abin da yake cikin wannan tafiya da wannan aiki mai wahala, Allah ya sauƙaƙe shi, mai sauƙi kuma Allah ya ƙara sauƙaƙe shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa a yi lafiya, a je lafiya, a dawo lafiya. Kasancewan wannan ba shine karo na farko da na halarci irin wannan daura da ake yi wa mahajjata ba. Abu ɗaya da zai ja hankalinmu duka shine ganin ƙarancin adadin waɗanda suka halarci taron, duk da cewa na san akwai wurare da ake training na alhazai, amma training da ake a ƙarƙashin ƙungiyar MUPEN yana ɗaya daga cikin shahararrun wuraren da ake training kuma inda ake cika sosai. Saboda haka, idan akwai wani dalili da zai sa a ce adadin ya ragu, to bai wuce halin da duniya take ciki na ibtila'in wannan cuta ta corona COVID-19. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya kuma yaye ma duniya gabaki ɗaya wannan musiba, wanda hakan ya jawo tun daga can daga tushe hukumar alhazai ta ƙasar Saudiya ta rage adadin waɗanda za su halarci aikin haji. Kamar yadda kuka sani, shekarar bara ina gan ai ba a ma samu ko mutum ɗaya ma daga nan Najeriya ba. Kuma a duniya ɗin ma inda ma suka je, ina gan adadi ne ƙalilan, kai dai kar a ce ba a yi ba ne. To bana ne ma za a ce an samu dama an ba da wasu 'yan adadi a ƙasashen duniya. Saboda haka haji a irin waɗannan lokuta, dama can haji na mai rabo ne, to kuma a wannan lokacin ya zama na mai rabon mai rabo. So ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yaye ma duniya gabaki ɗaya, ya yaye mana wannan musiba da wannan bala'i. Allah ya yaye ma al'ummar musulmi da al'ummar duniya gabaki ɗaya wannan ibtila'i na wannan cuta ta corona COVID-19. Darasin da za mu yi magana a kansa, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, shine a bayani kan wasu daga cikin kurakuran aikin haji tun daga nan gida har zuwa ƙasa mai tsarki da kuma dawowa. Babu shakka duk wani aikin ibada yana ɗaya daga cikin cin nasaransa idan ka san abin da zai inganta shi da kuma abin da zai lalata shi, ya illanta shi. Idan ka san abin da zai inganta shi, ya gyara shi, to za ka yi matuƙar iyawanka domin me? Domin ka ribance shi kuma ka yi amfani da shi.
Idan kuma ka san abin da zai illanta shi ya ɓata shi, to za ka yi me? Za ka yi matuƙar iyawanka ka guje masa. Wayannan abubuwa haka suke tafiya. Ba wani aikin ibada face yana da abin da yake gyara shi da kuma abin da yake ɓata shi. To na san tun da aka fara wannan muhadara zuwa yanzu, kun ji daga bakin maluma abubuwa da dama waɗanda suke da alaƙa da abubuwan da za su inganta wannan aiki da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe ku da zuwa domin a sauke shi. To sanin abin da zai inganta wannan aikin, muhimmancinsa bai gaza sanin abin da zai ɓata shi ba. Sanin abin da zai ɓata shi, muhimmancinsa bai gaza sanin abin da zai inganta shi ba. Saboda duk yadda ka kiyaye abin da zai inganta aikin haji, to abu guda ɗaya tak yana iya lalata aikin hajin gaba ɗayansa, ya zama ka tashi a tutar babu. Allah kiyaye mu. Guda ɗaya tak yana iya rusa aikin haji dukansa. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Saboda haka kenan ashe mu san abin da zai ɓata shi, wannan wata gaba ce muhimmiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya samu dace. An ba ku muzakkira wadda duk da yake ba ni na rubuta ba, amma dai an kawo mini na duba, kuma alhamdulillah na ga cewan abubuwan da ke ciki na gamsu da su. Allah ya saka ma wanda ya rubuta shi da alkhairi. Kuma za mu bi shi ko da ba duka gabaki ɗaya ba, tunda kuna da muzakkira a hannunku. Wani wuri da muka tsallake ko ba mu ambata ba, saboda dai mu samu mu bi ne haka gwargwadon hali. Abubuwan da suke kurakurai ne a aikin haji sun kasu kashi uku. Akwai kurakuran da suna ɓata aikin haji kai tsaye su lalata shi. Akwai kurakuran da idan an aikata su akwai wani punishment, akwai wani horo da dole kai a matsayinka ko a matsayinki na mai aikin haji dole sai kin yi wannan horon, dole sai kin yi wannan punishment ɗin. Akwai kuma ayyukan kurakurai waɗanda ba sa ɓata aikin haji, kuma babu wani punishment da aka ce a yi ina an yi su. To amma kuma me suna rage lada da kuma karsashin aikin hajin. An gane ai. Kai ko da zaka je nema, ai kaga duk abin da zai rage ladan abun da karsashinsa da adonsa da kyansa, ai ba za ka so shi ba. To haka nan wa'annan abubuwa suka kasu kashi uku, ga su kamar haka. Kurakuran da suna ɓata aikin haji, su rusa shi, su lalata shi, su ne na farko ridda, wa iyazu billahi, Allah kiyaye mu. Idan mutum ya yi ridda, ina ga an san me ridda ko? Mutum ya faɗi wani abu ko ya aikata wani abu da zai warware masa imaninsa, ya kafirta, wa iyazu billah. To da zarar haka ta faru, to aikin haji ya baci, aikin haji ya lalace. Saboda haka mu kiyaye ya ku mahajjata da duk wani abin da ana faɗa ne a baki ko ana aikatawa ne a aikace wanda zai ɓata mana aikin haji. Daga cikin abin da ke sa mutum ya yi ridda shine shirka. Shine me? Shirka. Idan mutum ya yi shirka, to ya yi ridda. Shi ne mutum ya haɗa wani abu da Allah, ko ya haɗa Allah da wani abu a cikin abin da hakkin Allah ne. Allah ne kawai ake nema da wannan abu, sai mutum ya karkata wannan abu ya kai shi.
Daga cikin abin da ke sawa a yi ridda akwai tsafi, akwai sihiri, duka yana sa me a yi ridda. Idan ka dogara da wani abu kamar yadda ake dogaro da Allah, to ka yi ridda fa. Allah kiyaye mu. Saboda haka mai aikin haji ya nisanci duk wani abun da zai kai shi ga yin shirka. Kun ga guru ɗin nan da layu da ake ɗaurawa a jiki saboda jawo wani alheri ko tunkuɗe wani sharri. Wa ke jawo alheri? Wa ke tunkuɗe sharri? To wanda ya sa guru ko laya a jikinsa ya ce zai jawo masa alheri ko zai tunkuɗe masa sharri, ya haɗa guru da laya da Allah ko bai haɗa shi ba? To a kiyaye, ya kuma hajjata, a kiyaye. Allah ya kiyaye mu. Abu na biyu, yin jima'i. Da zaran mai aikin haji ya shiga harama, mace ko namiji, to matarsa ko mijinsa, mijinki na aure ya haramta gare ki ku sadu da juna har sai an gama aikin haji. Kamar yadda malamai suka yi muku bayanin inda ake fara aikin haji da kuma inda ake gama aikin haji ko? To har sai an gama ayyukan haji. In an gama aikin haji ba lalle ne sai an dawo gida ba fa. A in an gama ranar 10 ga wata, an yi jifa, an yi ɗawafi, an yi abin nan, to an fita daga ihrami, an gama sa ihramin nan. Matukan kina ciki ko kana cikin ihramin nan, to ba jima'i. Idan an yi jima'i a wannan lokacin, to haji ya ɓaci, haji ya lalace. Matarka ta aure kenan, aka ce haramun ne ka kusance ta idan kana cikin me? Kana cikin ihrami. To wani bala'in da mahajjata ba su sani ba shine, a can a ƙasa mai tsarki akwai mutanenmu da ake ce matukare. Su 'yan Najeriya ne ko 'yan ƙasashen Afirka ne mafi yawa mazauna can. Bari ku ji in gaya muku, akwai waɗanda suna alfahari irin wayannan tukaran, suna alfahari da cewa wance ta ɓata haji kaza. Ke haji nawa kika ɓata? Ce ta ɓata haji 10. A ke ƴar ƙarama ce. Ce ai 20 ta ɓata. Wannan ta ce ta ɓata haji 50. Saboda suna da salo-salo, suna da salo-salo na yaudaran mahajjata. Idan mutum ya biye wa sha'awarsa, to waɗannan za su kai shi su baro shi. Saboda haka ya mahajjata a kiyaye. Kuma waɗannan tukaran akwai maza akwai mata, akwai maza akwai mata, ku ji da kyau. Duk wanda ya zauna a ƙasa mai tsarki ya san irin abubuwan ɓarna, ko ya ji labarin irin abubuwan ɓarna da irin waɗannan ɓata gari suke yi a wancan wurin. Akwai mutanen kirki, amma dai akwai waɗanda suke ɓata gari ne, suna ayyukan da da yawa daga cikin ayyuka ayyuka ne na asha, ayyuka ne ba mai kyau ba. Saboda haka mahajjata a kula, maza da mata a kula, a kiyaye. Allah ya kiyaye mu. Aikata alfasha a ko'ina babban laifi ne, ballantana kuma a ƙasa mai tsarki, ballantana kuma kina ciki ko kana cikin ihrami. Kuma ka sani, ki sani, shedan a irin wannan wurin ya fi kwaɗayin ya ɓatar da kai, ya ɓatar da ke fiye da wanda yake nan Najeriya fa. Saboda kai kana waje mai tsarki, kana cikin ibada mafi girma, Saboda haka ƙoƙarin ya ɓatar da kai, ya dakusar da kai, ya lalata wannan abun, shi ya fi masa muhimmanci akan wanda yake nan. So harin da shaiɗan zai kai maka ko zai kai miki a matsayinki na mahaddaci ko mahajjaciya a can, ya fi irin harin da yake kai mana a nan ga mazauna gida. Saboda haka a sha ɗamara domin neman tsari da kiyayewa na Ubangiji daga shaiɗan la'ananne. Wayannan abubuwa da nake gaya muku suna faruwa ne, ba labari ba ne. Wallahi, wallahi suna faruwa. Saboda haka mu kiyaye, kuma Allah ya kiyaye mu. Idan mutum ya yi jima'i, hajjinsa ya ɓaci, kuma ba wata hanya da za ka gyara wannan hajjin. Ya ɓaci kenan. Ba wani dabara. Daga nan sai dai ka dawo gida. Sannan kuma haji ya wajaba a kanka ka koma ka sake yin wani. Dole. To ɗayan da aka samu yanzu aka je ma da yaya? Ballantana. Idan Allah ya hore maka kuɗi, ai ba wai rashin halin tafiya hajjin ne yanzu ya sa alhazan suke ‘yan kaɗan ba, ko ba haka ba ne? Akwai abubuwa da yawa, akwai circumstances da dama da za su zo, gashi kana da halin da za ka je hajjin kuma Allah bai nufa ka je ba. To jama'a mahajjata, mu kula mu kiyaye da wayannan, suna da matuƙar hatsari. Abu na biyu, masu jawo fidiya, wato ayyukan da ko kurakuran da idan an aikata su, an aikata kuskuren da dole sai an yi horo, sai an yi punishment, sannan ne za a kankare maka wannan kuskuren da ka yi. Daga cikinsu akwai aski, akwai yanke ƙumba, akwai rufe kai ga maza, shafa turare, farauta. Waɗannan ayyuka duka da zaran mahajjaci ya shiga ihrami, ya ɗaura harama, ya kama ayyuka na aikin haji, to duka sun haramta gare shi. Ba zai yi aski ba, ba zai yanke ƙumba ba, ba zai rufe kansa ba in namiji ne, ba hula. Wani zai ce ta, musamman ma irin manyanmu da a nan gida, bayan hulan ma sai an ɗaura rawani ko? To dole dai mutum ya haƙura, dole sai an cire rawani an ajiye. Sannan ba shafa turare, ba farauta, ba sanya kowane irin tufafi ɗinkakke ga maza, sai dai mai zani da kuma gyabto, lulluɓi. Zani da za a ɗaura daga ƙugu ya yi ƙasa, daga cibiya ya yi ƙasa, da kuma mayafi da za a rufe kafaɗu, su ne ake yi. Ba riga, ba wando, ko short knicker, ko boxers, ko pant, ga maza fa nake magana nan, duka ba a yi. Komai matsayinka, komai sarautarka, duka wannan ba za ka yi ba. Ba hula, ba takalmi sau ciki. Takalmi ma sai dai ka sa sau waje, slippers, amma ba za ka sa takalmin da zai rufe dukkan ƙafarka ba, sai slippers ko sandals. Dole ka sa takalmin da zai bayyanar da mafi yawan ƙafanka. Amma mata, su wannan za su sanya tufafin da suka saba sanyawa wanda zai rufe musu al'aurarsu kamar yadda al'auran aka san al'auran mace take, ba kuma keɓance shi da wani launi daga cikin launuka ba. Matuƙar dai zai rufe jikinsu gabaki ɗaya kuma babu wani ado a jikinsa da zai fitini waɗansu, to wannan ya halatta. Idan mutum ya yi ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, to To akwai horo da aka tanada zai aikata, shine fidiya, dabba da zai yanka domin a Mina ya bayar da ita sadaka. Sannan abu na uku, wanda shine kaso na ƙarshe kuma mafi yawa daga cikin abubuwan da suke kurakurai ne a cikin ayyukan haji, duk da yake ba za a ce suna lalata haji duka ba kai tsaye, sai da sharaɗi, ko kuma a waɗansu daga cikinsu kenan, ko kuma babu wata fidiya da aka ɗora wadda mutum zai yi ko wani horo da zai yi idan ya aikata wani daga cikinsu. Na ɗaya shine rashin inganta niyya. Akwai niyyan amma kuma ba a inganta ta da kyau ba. Wannan babban kuskure ne. Ya danganta da rashin ƙarfin niyyan. Idan rauninta ya yi raunin da kwata-kwata ma bata inganta ba, to aikin hajjin bai yi ba. An gane? Amma idan ya zama akwai ta amma tana da rauni ne, to gwargwadon rauninta gwargwadon karbuwar hajjin. Ku gane bambancin wannan. Idan ya zama mutum ya yi haji ne kawai tsantsa 100% saboda alfahari da nuna isa, cewa ai wane ma ya je, wance ma ta je, haba ni ma zan nuna mata sai na je, kawai dan wannan ne, ba wani abu Allah a ciki. Ko kuma kawai dan mutum ya je yawon buɗe ido ko yawon shaƙatawa, ba wani nufin Allah a ciki. To kun ga wannan babu niyya ai kwata-kwata kenan ko? Manzo Allah sallallahu yana cewa kuma innamal a'malu binniyat. Allah ta'ala yana cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Amma idan mutum yayi ne da niyya din saboda Allah, amma niyyar ta dan haɗu da wani abu wanda zai rage mata daraja, to wannan abin da ya rage na darajar nan kuskure ne wanda bai ɓata aikin hajjin ba, amma kuma ya tauye kaso da yawa daga cikin ladan. Allah kiyaye mu. Akwai da yawa waɗanda za su je aikin haji sun yi don Allah, amma in ba a ce musu hajiya ba ko Alhaji sai su shiga damuwa. Wani ma sai ya ɗauka kamar an raina shi, wani ma sai ya ji kamar ana mai ƙyashi. Shi yasa wata ko wani in ya je aikin haji to fa lalle sai ya sa haƙori don ya zama shaida cewa fa shi Alhaji ne, ita fa hajiya ce. Saboda haka abu na farko ma da an dawo shine a tabbatar da wannan haƙorin, ko abun da ba ma na dariya ba za a yi dariya, ko abun da ba a na yaƙe ba za a yi yaƙe. Don me? Don a nuna mutane fa haƙori. To kun ga a nan mutum ya yi aikin hajji saboda Allah, amma tare da kuma yana son a bashi wata martaba, a bashi wani matsayi, ko? To wannan babban kuskure mun gyara. Haka nan yana daga cikin kurakurai shine mutum bai mai da amanoni da aka bashi da ajiya da rance da wasiya da aka ɗora masa ba. Kamar yadda muka sani a rayuwa, wani zai zo ya baka ajiya, wani zai zo ya baka wata amana, wani zai zaka karɓi rance a wajen wani da sauransu. To fa idan zaki je aikin haji, idan zaka je aikin haji, wayannan abubuwa duka ya kamata ka mai da su, saboda tafiya ce wadda komai yana iya faruwa. Haka ne? Komai yana iya faruwa. Allah ya kai lafiya ya dawo da ku lafiya. Idan ba ku manta ba, shekarar da Aka yi wani turmutsitsi a aikin haji ko? Akwai da dama daga cikin 'yan uwa da dangi da makota wanda mun rabu da su sun tafi aikin haji lami lafiya, amma wannan turmutsitsin me ya rutsa da su, ba su dawo ba. To wanda yake da wata amana a kansa ko wata ajiya a kansa ko wata wasiya a kansa, kuma ya tafi irin wannan abun ya ritsa da shi, ina za a nemi wannan? Babu. Wannan ajiyar ko wannan amanan ko me ya lala, ya tozarta kenan. Saboda haka shi yasa ke da zaki tafi aikin haji, kai da zaka tafi aikin haji, idan ka sa akwai wata wasiya ko wata amana ko wata ajiya ko wani aro da kai ko bashi da kaci, to ka yi ƙoƙari ka mayar, ko kuma ka rubuta a matsayin wasiya cewa to wane kaza ya bani amanan kaza kuma yana wuri kaza, wane kaza ya bani ajiyan kaza yana wuri kaza, wane kaza ya na karɓi rancen kaza a wurinsa, ga status ɗin zancen. Duka wannan ya kamata ki ajiye, ya kamata ka ajiye, domin kowane haƙƙi ya zama an tabbatar da shi. Dan me? Dan ko ta kwana. So kuskure ne in ba a yi haka ba. Jama'a mun gane? Rashin sallamar makwabta. Abu na uku, rashin rubutacciyar wasiya. Na ce ba duka za mu bi ba, kuna duk abin da idona ne kai kai zan karanta mana, tunda yake kuna da takardan ko. Rashin sallamar makota da abokan arziki ba daidai ba ne. Za a yi wannan tafiyan ba a sallami jama'a ba. Mun san cewa yana da wahala a sallami kowa da kowa, amma dai gwargwadon wanda ka iya tunawa ko kika iya tunawa a sallame su, ko ta hanyar waya ne, ko ta hanyar text message, ko ta hanyar sako, da Allah wane ka gaya wane cewa fato gashi tafiya ta same ni zuwa aikin haji, da Allah ya haƙuri ba mu sadu ba. Rashin neman lafiya, yafiya daga da abokan hulɗa. Gwargwado ɗan kasuwa ne kake, ma'aikaci ne, ka nemi yafiya, wane to da Allah a yafe min, kuma ni ma duk abin da ya faru a tsakaninmu da wanda na sani da wanda bai sani ba na yafi. Me ya faru? Zan yi tafiya, ina zan je aikin haji. Wannan yana da kyau. Addu'ar fitan gida shi ma yana da kyau. Idan za ka fita gida, bismillah. Idan za ki fita gida, bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika min an adilla aw udhall aw adilla aw udhall aw azlima aw uzlam. Wannan addu'a ce mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya fita daga gidansa ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah, to shedan zai yi kuwa ma sauran ƴan uwansa shedanu, ya ce wannan da kuka ya fita yafi ƙarfin ku, duk inda zai je zai je lafiya ya dawo lafiya, ba ku da wani iko a kansa. So idan za a fita gida a kiyaye ayi wannan addu'ar, bismillah tawakkaltu ala Allah, aƙalla kenan. Idan za ki iya ki ƙara Allahumma inni a'udhu bika min an adilla aw udalla aw azilla aw udalla aw azlima aw uzlama. Daga cikin kurakurai shine yin ado lokacin tafiya, musamman a sansanin alhazai. Wannan mun fi ganin sa a wajen mata, sai ga an caɓa ado an wannan ba daidai ba ne. Mace adonta a gida ne, a wajen mijinta da kuma muharramanta. Yawan surutu mara ma'ana a sansanin alhazai, duka wannan yana mai da shi wurin hira. Turereniya lokacin yin layi don awo idan za a fita, wannan rashin da'a ne. Za ku ga yadda wasu ƙasashe ko mutane wasu ƙasashe suke da tsari malam. Lokacin ne za ka rena mu 'yan Najeriya. Duk inda muka iso kowa ya san 'yan Najeriya sun iso, saboda rashin tsari. Za a ga kaman shanu an zo rududududududu, a yi nan fiyu, a yi nan a doki, har dukan LPO ana yi saboda rashin tsari. Jami'an alhazanmu ana ba su kashi, a musu duka a airport saboda rashin tsari. Jama'a mu gyara, don Allah mu gyara, Allah ka gyara mana.
Rashin haƙuri da yin miyagun maganganu da an samu kuskure daga abokan zama. Allah ta'ala yana cewa fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mutum ya ko da matanka ka je aikin haji, kada ka yi magana na sha'awa, na batsa. Ya halatta ku yi a gida, amma in an je can ana cikin ayar harama da aikin haji, a kiyaye baki, a sawa baki linzami. Haka nan a kiyaye fushi, kada mutum ya yi maka wani abu kaɗan ka yi fushi, ka gaya mai magana, ko ka zage shi, ko ka ture shi, ko ka ci kwalarsa. Duka ba a haka aikin haji. Wala jidala fil hajji. Rashin kiyaye ƙa'idojin shiga da fita masallaci da bayi da addu'o'i, duka wannan idan za a shiga masallaci an san akwai ƙa'idar shiga masallaci, a shiga da ƙafar, a fita da ƙafar, haka ne. Idan za a shiga bayi, a shiga da ƙafan, a fita da ƙafan, duk haka ake yi. To idan ba a yi haka ba, duka yana daga cikin kurakurai. Akwai kurakuren da kuma akan yi su a wajen ihrami. A kurakuren da akan yi su a cikin haramin Makka, masallacin Makka, inda Ka'aba take, akwai wasu kurakurai da ake a wannan wuri wanda wani lokaci za ku ga wani ne zai yi, musamman ma in farar fata ne, saboda mu anan mun ɗauka fararen fata kamar wasu mala'iku ne. Wallahi wani lokaci fararen fatan nan sun mafi mu jahilci, mu mafi su dama-dama wajen ilimin addini. To in kaga wani yayi wani abu, ko farar fata ne, kakkace addini ne kai ma bari kai, sai ka tambayi malami ya gaya maka ce a ai wannan daidai ne, to sai kai ma. To akwai abubuwan da kawai in mun ga wasu suna yi, mu ma sai mu yi ta yi, alhali kuskure ne. Daga ciki akwai shafan Hajarul Aswad domin neman albarka. Hajarul Aswad dutse ne a ɗaya daga cikin rukunan ɗakin Ka'aba. Kun san ɗakin Ka'aba yana da kusurwoyi guda hudu. To shi Hajarul Aswad yana ɗaya daga cikin wa'annan kusurwoyin, kusurwar da take daga ita sai ƙofan ɗakin Ka'aba. Ba yanda za ka yi ki je aikin haji ko ka je aikin haji ko umra ba tare da kaga inda Hajarul Aswad yake ba, domin daga nan ne ake fara ɗawafi. To shi wannan dutsen ba a shafansa domin neman wani albarka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbance shi ne da zai fara ɗawafi, ba kuma domin neman wata albarka ba ne ya yi haka. Shi yasa Umar radiyallahu anhu da ya zo zai sumbance shi ya ce, wallahi inni a'lamu annaka hajar la tadurru wa la tanfa, walaula anni ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk. Yace wallahi na san kai dutse ne, baka amfanin kome, baka cutar da kome. Wallahi ba dan na ga manzan Allah ya sumbance ka ba, ba zan sumbance ka ba. Saboda haka sumbantansa koyi ne da manzan Allah, ba wai bauta wa dutsen ba ne, ba wai neman wani tabarrukinsa ba ne ba. Saboda idan mun koma kuma muna neman tabarrukin dutse, to me aka yi kuma? A inda ake tsarkake Allah kuma muna neman haɗa Allah da wani, me aka yi kenan? So ba a shafa dutsen saboda wai neman albarka, so saboda neman wani alheri ko tunkuɗe wani cuta. A'a, idan kin samu dama ko ka samu dama, ana sumbantansa ne domin koyi da manzan Allah. Kuma alhamdulillah yanzu corona nan ai ban yi tsammanin ma za a bari ma a sumbanci Hajar Aswad ba. Eh? To amma akwai alternative. Dama ko da ordinarily ba saboda halin da duniya ke ciki ba, in a ce akwai turereniya da matsi ko cunkoson jama'a a wajensa, Ba a ce lalle lalle sai kin sumbance shi ko ka sumbance shi ba. Daga inda kake kana yin ishara zuwa gare shi kawai, nuni haka, shikenan, sai ka ci gaba da ɗawafinka, ya wadatar. So shafansa domin neman albarka kuskure ne. Haka nan shafan bangon Kaba da shafawa a jiki domin neman albarka shi ma kuskure ne. Rataye kyalle a jikin Kaba ko da lulluɓe shi don neman albarka. Taron ruwan indararon Kaba. Kaba na da indararo inda ruwa ke zubawa in ana ruwan sama. Don wani lokaci akan yi ruwan sama, to sai ga mutane suna kokuwa domin taron wannan ruwan, a shafa a jiki ko a yi wani abu domin neman albarka. Shi ma wannan kuskure ne. Abin da yasa ake cewa kuskure ne saboda shari'a bata ce a yi ba. Za ka ga mutane suna yi, amma kakka ruɗu da yinsu. Ɗaukar wani abu daga harami a sa a kaya, ko mutum ya kwalkule wani ɗan dutse, ko ya kwashi ƙasan wurin, ko me ya kulle ya sa a cikin kayansa ya dawo shi gida domin neman albarka. Wallahi duk ana yin wa'annan abubuwan. Kuskure ne ya jama'a. Galibi idan aka je, idan aka isa Makka da wuri, ga waɗanda suke yin haji tamattu'i, kamar yadda aka muku bayani me haji tamattu'i ko, galibi akan gabatar da umra tukuna kafin aikin haji. Akan fara da umra. To akwai kurakure da ake yi a nan. Daga ciki, idan aka zo yin ɗawafi, wasu suna keɓe kowane kewaye da wata addu'a ta musamman. Wannan bai zo a shari'a ba. Tafiya da baya da baya bayan gama ɗawafi don kar a juya ma Ka'aba baya, shi ma kuskure ne. Na'am, wallahi abubuwan nan duka ana yi. Sai ka ga mutum zai fita masallacin Kaba, sai ga yana tafiya da baya da baya da baya. Wai me yasa? Wai shi baya so ya bawa Kaba baya. Kuma sai ga mutane mu ma ana kwaikwayon su, wai dan farar fata ne. Haka nan kuskure ne bayan an gama yin ɗawafi a tsaya a wurin ana addu'a, saboda wannan zai jawo cunkoso da turereniya. Mutane na wucewa, kai kuma ka tsaya a wurin, me za ka jawo? Dole ka jawo cunkoso, musamman in ka tsaya, wani ma ya tsaya, wani ma ya tsaya, wani ma ya tsaya, sai ka ga me? Sai ga kun jawo cunkoso a wurin. So abin da ake so shine bayan ka gama ɗawafi sai ka bar wurin, ka je ka samu inda za ka yi nafila. Haka ake so. Keta sahun masu ɗawafi da ƙarfi, mutane na ɗawafi ka zo ka shiga ka fasa sahunsu, wannan shi ma me zai jawo turereniya. Yawan surutu ko yin waya lokacin ɗawafi, babu laifi mutum ya yi magana in yana ana ɗawafi, amma yawanta maganar kuskure ne daga cikin kurakure. Ko shagaltuwa da waya, wani ma kaga yana ɗawafi yana lallatsa waya, bai ma san ibada yake yi ne, me yake yi, ba ruhi a cikinta. Wannan shi ma kuskure ne. Haka nan ba laifi idan kana ɗawafi in ka gaji ka zauna ka huta, ko kana Safa da Marwa ka huta, ba laifi. Kuma mutum ya ɗauka ba a huta, wannan kuskure ne. Yanke sa'ayi saboda warwarewar alwala. Safa da Marwa ba sharaɗi ba ne da alwala. Ɗawafi shine dole da alwala, amma Safa da Marwa ko da alwalanki ko alwalanka ta karye ba damuwa, za ka iya kammala abunka. Shafar Rukunul Yamani da Makama Ibrahim, duka wannan ba daidai ba ne. Ture-ture a wajen ɗawafi, tattaka juna lokacin sumbanta Hajarul Aswad, nuni da hannu biyu Lokacin da aka zo saitin Hajarul Aswad, za ga mutane suna haka, ana ɗaga hannu, hannu bibiyu, ana bale. Hannu ɗaya kawai ake nuni da shi kenan. Waɗansu sukan yi kuskure idan suna tare da mata, sai ga mutum saboda ya kare matar ko matan sai ya sa hannunsa ya kakkare. A halin haka kuma sai ga bai damu da ina ya juya ba, saboda abin da ake so shine in kana ɗawafi ya zama ka sa ɗakin Ka'aba ta gefen hagunka, haka ake so. To a yayin da kace zaka kare wani, mai yiwuwa ya gabanka ne zai dinga fuskantar Kaba ko bayanka, kaga baka sa Kaba ta gefen hagu ba kenan. Haka nan akwai kurakuren da ake a rukunin yamani. Rukunin yamani shi ma rukuni ne daga cikin rukunai, kusurwa ne daga cikin kusurwoyin Kaba. Akwai dama rukunul hajar, akwai rukunul iraqi, akwai rukunul shami, akwai rukunul yamani. Rukunai huɗu ne. To wannan rukunul yamani akwai kurakuren da ake yi daga ciki shine ba a, in baka samu shafansa da hannu ba, to in an zo shi ba a nuninsa kamar yadda ake nunin Hajarul Aswad. Yin kabbara lokacin da aka zo saiti da rukunin yamani nan ma kuskure ne. Haka in an zo daidai da shi za ka yi wannan nauka Allahu Akbar. Cewa Allahu Akbar ibada ne, amma keɓance shi da wannan wurin shari'a ba ta zo da shi ba. Sumbatar rukunin yamanin shi ma ba daidai ba ne. Akwai kurakurai wajen sanya ihrami ga maza. Rashin fitar da kafaɗa lokacin ɗawafin ƙudumi ko umra kuskure ne. Idan an zo ɗawafi, ɗawafin farko da mutum zai yi lokacin da ka iso Kaba, ɗawafi na farko da za ka yi a matsayinka na namiji, ana so ka fitar da kafaɗarka ta dama ya zama tana waje, sai ka rufe ta hagu, sai ka fitar da, sai ka sa lullubinka ta ƙasan hammatanka, sai ya zama kafaɗarka tana waje a ɗawafi huɗu na farko. So rashin yin haka kuskure ne. Sannan yin haka ɗin kuma har dukkan ɗawafin shi ma kuskure ne. Ko kuma yin haka ɗin a sauran ɗawafi ba ɗawaful ƙudum ba, shi ma kuskure ne. So inda kawai ake yi shine a ɗawaful ƙudum, wato ɗawafinka na farko da ka iso Makka, shine ake fidda kafaɗa kuma a ɗawafi huɗu na farko. Haka nan rashin yin sassarfa, wato tafiya fiye da sauri amma kuma bai kai gudu ba, a zagaye huɗu na farko ga maza banda mata. Sannan kuskure ne mata su yi wannan sassarfan, su yi wannan sassakan. Sai ga wani lokaci mace tana ta gudu ita ma don ta ga maza na yi. Mata ba sa yi, su za su yi normal tafiyansu ne su kewaya. Haka in ya zama kana tare da mata, to ya zama uzuri kai ma ba za ka yi ba, musamman in yin ka zai sa dole sai sun yi. Haka nan yin sassakan a lokacin cunkoso, don wannan zai ƙara cunkoson kuma ya ƙara mai matsatsi ga jama'a. Haka nan akwai kurakurai da ake yi ga masu yin ɗawafi. Wasu za a ga sai su yi tawaga, sai su samu liman kamar za a yi sallah, shi ne zai jagorance su a yi ɗawafi. Wannan kuskure ne. Ɗawafi kowa yana yi da makansa ne, ba kamar sallah ba inda za a haɗu mutum ɗaya ya jagorance ku.
Ba a yin sahu a bayan wani domin ya jagoranci yin ɗawafi, ba a yin haka. Babu laifi ku tafi ƙungiya ku yi ɗawafi ba a ƙarƙashin jagorancin wani ba. Haka nan a ce wani ya jagorance ku wajen addu'o'i domin yin ɗawafi. Allahumma, Allahumma, salli ala, salli ala, sayyidina, sayyidina, yana yi ana amshi. Kowa ya yi addu'arsa da kansa. In baka iya ba, ka tsaya a koya maka daga gida, ka iya, in ka je can sai ka yi ta yi. Amma a samu wani ya limanci mutane ba a yi. Haka nan ɗaga sauti ɗin wajen addu'an shi ma ba a yi, ba a so a ɗaga sauti. Mace ta yi ɗawafi da kwalliya da abubuwan ƙamshi da rashin cikakkiyar sutura. Don Allah mata ku kiyaye. Wannan wuri wuri ne mai tsarki, wuri ne mai daraja. Allah da kansa ya ce, "Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabin alim." Wallahi duk wanda ya nufin barna a wannan wuri, Allah ya ce za mu ɗanɗana masa azaba. Ki je wannan wuri mai tsarki, sannan kuma ki yi shiga irin ta rashin mutunci, ki caɓa kwalliya, ki sa turare, ki sa kayan da za su fitini wasu a wannan wurin. Wallahi mata ku kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Haka nan cakuduwan maza da mata a wajen ɗawafi shi ma laifi ne. Ƙudurta cewa fararen kaya ga mata shine ihraminsu, wannan shi ma ba daidai ba ne. Kamar yadda muka faɗa a baya, kowane irin kaya za ki iya sawa matuƙar ya lulluɓe jikinki kuma bai zama kaya na ado ba, kaya na sha'awa ba. Mace ta yi ɗawafi da kwalliya da abubuwan ƙamshi, mun faɗi wannan ko? Wasu sashen mata suna ɗawafi da haila domin suna jin kunya kada su gaya ma abokan tafiyansu. Wannan babban laifi ne. Ba a shiga Kaba cikin masallaci da haila. Ba a yin ɗawafi da haila. Idan kina da wannan laruran, kowace mace tana yi. Allah ya miki sauƙi, sai ki zauna, sai kin yi tsarki, sannan sai ki zo ki. Ba ke kaɗai ba ce, akwai dubbanninku da suke cikin wannan yanayin. Uwanmu, uwan muminai Aisha radiyallahu anha, ita ma haka ya same ta. Da ta je aikin haji kawai wannan al'adar ta zo mata. Saboda haka ba ta yi ɗawafi ba. Ta yi dukkan aikin haji amma ba ta yi ɗawafi ba. Sai da ta gama tukuna, sai da aka gama aikin haji ita kuma ta yi tsarki, sannan aka je ta yi ɗawafi. So ba maganan kunya don Allah. In wannan larurar ta zo miki, sai ki zamanki, kina iya zama haraba ko can nesa, amma kada ki shiga masallaci kina ɗawafi saboda kar sauran 'yan uwa su gane ke cewa kina da larura. Akwai kurakurai da ake yi wajen Makamu Ibrahim. Makamu Ibrahima wata 'yar gina ce a kusa da harami da aka sa cikin kwalba, inda ake so a tsaya a yi nafila bayan an gama yin ɗawafi. To daga cikin kurakuran shine tsayawa a gefensa ko a gabansa a yi ɗawafi, a yi sallah, a yi wannan nafilan, ko kuma nacewa lalle sai an yi sallah a bayansa tare da cewa kuma akwai masu ɗawafi, wanda hakan zai iya jawo cunkoso da turereniya. So idan akwai haka, ko ina kika tsaya, ko ina ka tsaya kai nafila a cikin Ka'aba, hakan ya wadatar maka. Akwai kurakurai da ake a wajen sa'ayi. Daga cikin kurakuran akwai waɗanda suke ɗauka cewa Safa da Marwa, ga waɗanda ba su taɓa zuwa aikin haji ba, Safa da Marwa waɗansu duwatsu ne guda biyu, wanda mu ɗauka cewa wannan masallacin Ɗaya kamar yana daga nan wurin, ɗaya kuma kamar yana daga can. So suna opposite ɗin juna kenan ko? Yawwa. To zuwa da dawowa tsakaninsu shine ake ce ma wannan tafiyan, shine ake cewa Safa da Marwa, wato tafiya tsakanin Safa da Marwa. Jama'a mun gane? So wayannan duwatsu guda biyu, a je a dawo, shine ake ce ma Safa da Marwa. To waɗansu sukan yi kuskure, sai su ɗauka in an je, don daga Safa ake farawa, sai a tafi Marwa sannan a dawo. To waɗansu sukan yi kuskure su ɗauka cewa in an je daga Safa aka je Marwa aka dawo, to ɗaya kenan. Sannan aka sake zuwa aka dawo, biyu kenan. Wannan kuskure ne. Yaya abun yake? In aka je daga Marwa aka je Safa, to an yi ɗaya. In aka dawo an yi. In aka sake komawa Safa, Marwa kai, an yi. In aka dawo an yi huɗu. To haka ake yi. Duk zuwan da aka yi ɗaya kenan, aka dawo biyu kenan, aka sake komawa uku kenan, aka dawo huɗu kenan, aka so za a fara daga Safa a ƙare a Marwa, tunda zuwa bakwai ake yi, zuwa da dawowa. So daga cikin kurakurai shine a ƙirga zuwa da dawowa ɗaya, zuwa da dawowa biyu. Wannan kuskure ne, jama'a mu gyara. Haka nan daga cikin kurakuren shine nacewa sai a hau kan dutsen, musamman dutsen Safa, shi yana da tudu sosai, sai ga wasu sai sun nace sai sun hau har saman shi. Za ka iya faɗowa, za ki iya faɗowa. Akwai da yawa waɗanda sukan faɗi su karye. So kuskure ne. Abinda ake buƙata kawai shine ya zama ka zo daidai da inda dutsen yake, kuma ka tsaya ka fuskanci alƙibla domin ka yi addu'a. Don daga nan kana iya fuskantar Ka'aba, wani lokaci ma kana iya hango ta in ba cunkoso. So sai ka yi addu'a wurin. Abinda ake yi kenan. Daga cikin kurakurai shine rashin yin sassaka a tsakanin waɗansu alamomi guda biyu ga maza. A yayin da mutum yake tafiya daga Safa zuwa Marwa, akwai waɗansu alamomi guda biyu da aka sa, za a ga an yi su green. To tsakanin wayannan alamomin in aka zo, to ana so ya zama tafiyarka ta ƙaru, ba normal tafiya ba, ya zama kayi ɗan sassarfa haka a wannan wurin, ga maza kenan. To rashin yin sa kuskure ne. Sannan yin kuma Safa da Marwan gaba ɗaya da sassaka da gudu, shi ma kuskure ne. So wannan ɗan tsakanin kawai ake yin wannan sassakar, kuma ga maza, banda mata. Akwai kurakurai daban-daban wanda suke faruwa. Daga ciki, waɗansu sukan ɗauka sanya agogo ko tabarau da makamantansu, ko belt da mutum zai ɗaure zaninsa, suna ɗauka kuskure ne. Wannan ba laifi. Daga cikin kurakurai da ake yi, za a ga wani lokaci alhazai ko a kewayen ɗakin Ka'aba ko a wajen masallaci an taru an zauna an gaji. Wani lokaci ma sai ga har an kwanta, wani lokaci ma har a yi bacci. To irin wannan kuma yana faruwa, kaga wani lokaci har mata ma sai ga sun kwanta a wurin da ga maza suna zazzaune a wurin ko suna wucewa a wurin. Kuma irin wannan da dama mutum ya yi bacci, wani za ka iya birgima ko za ka iya ɗaga kafa ko wani abu wadda al'aurarka za ta iya bayyana, wani zai zo wucewa ko wani yana zaune a wurin. Saboda haka a kiyaye, a kula. Haka nan wani lokaci za a ga a wurin za a yi ciye-ciye, a zuzzubar da kayan abinci da shara. Duka wannan ba daidai ba ne, wuri ne mai daraja mai tsarki, a kiyaye. Haka nan akwai kurakurai da ake a cikin masallaci, kamar wucewa gaban mai sallah, Rashin fuskantar ɗakin Ka'aba a lokacin da in kina cikin harami, to duk inda zaki fuskanta a cikin harami ya zama Ka'aba kike fuskanta. Kada Ka'aba na nan ka kalli nan, ka kalli inda Ka'aba take. Ba ruwanka da gabas ne, yamma, kudu ko arewa. A nan ne muke kallon gabas, amma a can zaki dubi ina inda Ka'aba yake, nan zaki kalla ki sallah, ko nan zaka kalla kai sallah. Akwai kurakurai da ake yi idan an je Madina. Galibi waɗansu sukan je Madina kafin aikin haji. Daga cikin kurakuran da ake yi shine ƙudurta fuskantar kabari wajen addu'a. Masallacin Madina a cikinsa ya ƙunshi kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kabarin sahabbansa guda biyu masu daraja, Abubakar da Umar. To akan shuɗe ta wajen kabarin domin a yi musu sallama, amma ba daidai ba ne ka tsaya kana addu'a wata buƙatar ka a wajen. Addu'a ana yin ta ne a cikin masallaci, musamman ma a wuraren da suke mafi daraja kamar rauda, sai ka zauna ka yi addu'a a wurin. Amma wajen kabari ba a addu'a wajen kabari, saboda kabari da mai kabarin duka ba sa ba da wani abin da Allah ne yake ba da shi. Allah kawai ake roƙo a wajen biyan buƙata. Haka nan waɗansu suka yi wasu abubuwa na surkulle, kamar mutum ya ce yana neman iso wajen manzan Allah, a yi masa iso. Wani ma za ga ya rubuta wata ‘yar takarda ta buƙata: ni haihuwa nake so, buɗin kasuwanci nake so, ni kaza nake so. Sai ga mutum ya rubuta ‘yar takarda, sai ya fakaici idon askarawa, sai ya jefa cikin inda kabarin yake. Duk ana yin wannan, muna gani. Allah kiyaye. Haka nan yana daga cikin kurakurai da ake a Madina. Wasu da zaran sun zo Madina, to sun ɗauka sun fara aikin haji kenan. Saboda haka abubuwan da aka ce ba aski, ba yanke kumba, ba shafa turare, kai wasu ma har wanka ma ba za su yi ba daga zaran sun zo Madina. Kun san me yasa? Wasu ce to ai in sun yi wanka za su wanke kai, za su taɓa kai, to gashin kansu zai fita. Saboda haka sai mutum ya tsawon zama, wani lokaci akan yi kwana 10 a Madina, sai ga mutum ya yi kwana 10 bai wanka ba, kuma an ce kar ya yi susa. Dan in ka yi susa gashi za ka fidda gashi, kada ka yi haba. Wannan babban kuskure ne jama'a. Zuwa Madina ba shi ne fara aikin haji ba. Aikin haji a Makka, gaba ɗaya aikin haji a Makka ake yi, Madina ziyara ake zuwa. So ba laifi a zaman Madina mutum ya yi wanka, ya yi aski, ya yanke kumba, duka ba matsala. Wallahi akwai waɗanda muka gani sun yi kwana da kwanaki a Madina. Wata mun zo ana tau'iya, irin faɗakarwa da ake yi, koyawa alhazai wasu abubuwa da za su yi. Wata ta ɗaga hannu ta ce, "Malam, wallahi muna cikin wani hali." "Yaya?" "Yau kwana kaza kenan ba mu yi wanka ba. An ce kada mu yi wanka, kuma an ce kar mu yi susa." Me yasa? Wai kar gashin jikinsu ya fita. To ka san ko in baka yi wanka ba kuma dole ka yi kaikayi ai, dole jikinka yi kaikayi, kuma an ce kada ka yi, kar ka sosa. Wannan ƙetar ta yi yawa, kuma wani abu ya kawo ta ba, jahilci da rashin sani, da sunan me koyawa alhazai. Shi yasa kullum muke ce muku, idan har za ka nemi a yi maka training ma ko a gaya maka aikin haji, to ka je inda kasancewa za a yi maka shi da ilimi, ba da kwatance ba. Ina fatan abubuwan da muka karanta da muka ji su zama matashiya a gare mu. Mu sani cewa ba iyakacinsu kenan ba fa, suna nan da yawa, amma dai wannan matashiya ne Kuma da fatan za mu ci gaba da tambayan malama da kuma halartar wuraren training ɗin har zuwa lokacin da za mu tafi can. Kuma in an je can ma akwai malamai. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ki yi, ka tabbatar da ka tambayi malami. Duk abin da ka ga wasu suna yi, kar ka ce za ka yi, ka tabbatar da cewa ka tambayi malami domin ya gaya maka ka sani. Allah Ta'ala ya sa mu gane. Akwai kurakurai da dama, waɗansu ba ambace su ba saboda gaggawa. Akwai wani muhimmin kuskure da alhazai suke yi, shine tsayawa a Arfa. Kun san Arfa shine aikin haji, kuma yana da iyaka. Sai ga alhaji bai damu da inda ya tsaya ba. Wani lokaci ma mutum zai tsaya a wurin da ma ya fita daga cikin Arfa. To a kiyaye. Kuma ba lalle ne sai an je wannan dutse da ake cewa dutsen Arfa an je an hau shi ba, shi ma ba lalle ba ne. Akwai alamomi da aka yi wanda suke nuna nan ne Arfa ke farawa, nan ne Arfa ke karewa. To ka tabbata kana within wannan area din, kina within wannan area din. Kuma ranar 9 ga wata, duk inda kake, duk inda kike, ko ɓacewa kai, Allah kiyaye, ka tambaya ina ne wurin Arfa ranar 9 ga wata, domin a nuna maka, ki tabbatar da kin je wurin ran 9 ga wata. Saboda akwai, na sha faɗa a wajen irin wannan training ɗin, akwai wani abun takaici da muka gani. Wata shekara mun je aikin haji, ranar 10 ga wata, ranar da ake dawowa daga Muzdalifa a zo Mina a yi jifa. Kenan jiya 9 ga wata an tsaya Arfa kenan ko? An kwana 10, an kwana a Muzdalifa, gari ya waye 10 ga wata za a tafi a je Mina. To a kan hanya sai muka ga wani alhaji ɗan Najeriya da uniform ɗinsa a jikinsa, baya jin Hausa, baya jin Larabci, baya jin Turanci, yaren garinsu kawai ya iya. To amma Allah ya taimake mu, akwai daga cikinmu wanda muke tare, shi ya iya yaren. Dan an masa Hausa bai iya ba, an masa da ya duba shi sosai sai ya ga kamar yare kaza ne, sai ya tambaye shi, yana masa yare sai ya daga kai. Ya fara magana ra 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 ra. Muka ce, "Me yake faɗa?" Ya ce wai ya ɓata ne, yau kwanansa 3 ya ɓata. Aka ce, muka tambaye shi, "Jiya ka je Arfa?" Ya ce, "Ina ne Arfa?" Shi bai san ma inda Arfa take ba, so bai san jiya an je an tsaya Arfa ba. To kun ga wannan kuma ai bai je haji ba kenan ko? Dan manzo Allah sai ya ce alhajju Arafa. Me yasa ya fa samu wannan kuskuren? Rashin sanin menene Arfa. So ranar 9 ga wata, alhazai, ko a ina mutum yake, ka tabbata, ki tabbata da kin je Arfa, kuma kin tsaya a inda Arfa, a cikin filin Arfa, sannan kuma kin tsaya har rana ta faɗi, sannan a wuce. Allah Ta'ala ya karɓa mana kuma ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramakallahu, Allah ya saka.
Na'am.
Tambaya na akan abin da shafi.